أعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yau nawa ga wata? Yau 21 na musulunci ko? Watan Rabiu Awwal, watan huɗu kenan. Na boko kuma watan nawa? Watan uku. Yau 14 ga wata ko? Na bature? To ai bature bai da wata. A wannan majalisi namu na Umar bin Khattab, masallacin da ke unguwar Kuntau, a wannan masallaci da muke gabatar da karatuttuka, jiya ya kamata mai darasi, to bana dan jin daɗi, ina dan fama. Allahumma amin. To yau ma na yi yunƙuri daurewa na yi tsakani da Allah, kuma ina jin nauyin da yawa wasu ba lallai su fahimci dalili ko uzuri na ba. Da haka yau abin da zan ja hankalinmu wa'azi ne ko nasiha ce wacce za ta amfanar da mu akan wannan bigire na neman ilimi da karatu. Zaka ina buƙatar mu tattara hankalinmu guri guda don sauraron wannan takaitattun nasiha ko takaitacciyar nasiha da za ta zo daga gare ni zuwa gare ku da dukkanin wanda zai saurari wannan nasiha tawa. Wannan nasiha kuma insha Allah ta ƙunshi ayoyin Qur'ani da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da maganganun magabata. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, cikin suratu Zumar aya ta 9. Allah ya ce ka ce da su waɗanda suka nemi sani masu ilimi za su taɓa yin daidai har abada da waɗanda ba su sani ba. Misalin shi ne a haɗa jahili da mai ilimi a ce matsayinsu ɗaya. Zai yi a haɗa Allah da bawa a ce matsayinsu ɗaya? Allah Allah ne, bawa kuma abin halitta ne. Ina ba ta fahimci wannan. To wannan tambaya ce, amma almuskita ba a buƙatar amsarka. Ƙwaƙwalwarka ake so ta gaya ma me ake nufi da wannan tambayar. Ƙul ce da su, hal shin yastawi alladhina ya'lamuna, ana haɗawa ya daidai da waɗanda suka sani, wallazina la ya'lamun, a gwara su da waɗanda ba sani ba jahilai. Daidai ne tsakanin mai bin sunna da mai yin bid'a? Ba za su taɓa zama daidai ba. Shi sa a wata aya ta biyu Allah ya ce yarfa'illahu allazina amanu minkum, kadai dai Allah yana ɗaga wanda suka yi imani daga cikinku ya ba su darajoji, wallazina utul ilma, da waɗanda suka yi mai suka nemi ilimi. Wallazina utul ilma su ne waɗanda aka ba wa ilimi daga annabawa da sahabban annabawa da almajiran sahabbai, su ne tabi'ai da atiba zuwa ƙarshe. Har abada wa'annan Allah yake ɗaga darajarsu. An gane wannan? Yarfa'illahu allazina amanu minkum, sai Allah ce mai wallazina utul ilma darajat, da wayanda aka bawa ilimi. Wannan yana cikin suratul Mujadala, ita ce aya ta 11. Ya zo daga maganar Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, Sayyidina Ali yake cewa al-ilmu khairun min al-mal, ilimi ya fi alkhairi sama da abaka dukiya. Idan an ce almal yana nufin kadara, almal yana nufin kuɗi. Sayyidina Ali ya ce al-ilmu khairun min al-mal, ilimi ya fi alkhairi sama da me? Kuɗi. Al'ilmu ya harisuka wa anta ta harisul mal, ilimi shi yake gadin mutuncinka da rayuwarka, shi yake saita ka akan layi. Dukiya kai kuma kai kake gadin ta kullum yau da gobe. Imam Hassan al-Basri yana cewa Al'ilmu dinun, shi ka nemi ilimi addini ne a karan kansa, ilimi neman sama addini ne. Fanzuru amman ta'khuzuna dinakum, ku je ku leƙa ku duba ku ga daga wajen wa za ku koyi addinin ku. Ma'ana duk wanda za ku koyi ilimi a gurinsa, ku je ku duba aƙidarsa, tatacciya ce ko gurɓatacciya ce. Kun ga yau ana rayuwa ne a ƙarƙashin gurɓatattun wasu daga cikin malamai, waɗanda suke cewa ma a aƙidarsu kowa Allah ne. Kaga wannan gurɓata ta kai gurɓata. A cewa kuma mutum wai da takama yake da ilimi ya zo ya gina mutane wannan tunanin na banza na wofi. Ku duba wayanda fatawoyin wasu ruɓaɓɓu ko da awar wasu ruɓaɓɓu daga cikin malamai ta sa mata da yawa yanzu suka lalace. Kuna gani dai a social media irin yadda ake gudanar da wani taron maulidi na barna, yarinya ta fito kwankwararo, an saka gashi wani yana yaban annabi, tana girgiza jikinta da yaban annabi. Wallahi da annabi yana raye zai ce Allah ya tsine musu albarka. Irin yadda ya tsine wa wa'ita ta fita gashinta babu ɗan kwali, ta yi abubuwa marasa kyau. Allah ya gaya sa, amma Allah yake ba su bai labari cewa ban ma ga irin wa'annan matan ba sai nan gaba. Annabi ya yi gaskiya, yau gashi mu mun gansu suna yawo a kwararo wai da sunan san annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yarinya ta fito tana girgize girgize, tana batsa, tana fasikanci. Na ji wani shehin malami daga cikin malaman Tijjaniya, Abdullahi Uwais, an masa tambaya cewa ya halatta mace ta fito maulidi tana yin rawa tana kada jikinta da waye da waye don nuna san annabi? Ya ce bai halatta ba, haramun ne. Ya ce mace ta zauna a ɗakinta ta yi ibadar san annabi ya fi, baya halatta ta fito waje. Kuma batijjane ne faɗi wannan. Wannan wani irin fasikanci ne? Al'umma ta zama kamar ba ta da malaman da za su gaya mata su ji. Ba dama yanzu kai wannan magana sai ka ga makiya annabi. Jiya an yi takuta sun zo sun fara babatu suna ci. An faɗa ba a yi daidai ba, an faɗa sau dubu, wanda ya fasa zagi Allah ya tsine masa. Jahilan banza, jahilan wofi, asalin jahilai su ne waɗanda suke jagorantar wannan maulidin. A fito kan titi maza da mata ana rawa ana iskanci. Shi sa Allah ya ji kan Dr. Idris, Allah ya masa rahama, ya ce maulidi iskanci ne, ba tare da ana shakka kowa ba. Irin wannan maulidin nima ina tare da shi 100% yinsa iskanci ne, ba tsane ba karanta wurin manzon Allah ba ne ba. Kuma yanzu su jagororin su fito su hana yaƙi, abu ya gagara, ya fi ƙarfinsu. Shine sharrin ka zo ka ɗora mutane akan abin da ba ya da asali a cikin addini. Da an yi magana sai ai kuma kuna sallar tarawi. To wa kuka ga ta fito sallar tarawi ta yi iskancin da kuka yi? Wa kuka gani? Nan masallacin ba a sallar tarawi? Ba da maza da mata ake ba? Wa ya taba ganin wani abu da ake mara kyau? Duk masallacin da ake tarawi ina kuka ga? Yanzu nan masallacin har mu idar da sallar tarawi namiji ma bai san inda mace take ba. Ko ba haka ba ne? Za ta yi sallah a nutsa da hijabinta da qur'aninta da daddumarta, za ta shiga gida wani bai sani ba. Kaga fitowar dare ma kenan, ballantana wannan a fito da yamma, su fito da safe, su fito da rana, yan mata su ta iskanci da rashin mutunci. Da sunan kuma karantarwa wasu cewa wannan abin san annabi ne, kuma shi ne zai ɗauke su daga faɗawa. Wai balma an ba su fatawar cewa wannan hakan shi zai ba su lada. Ana iskancin ana cewa wai kuma Allah zai ba da lada. Wani mawaƙi ma da ya sha ƙwaya taimaka karo sai ce duk wanda yake son Inyasi ko ɗan sholi ne suna son kayansu, ko ɗan wiwi ne, ko ɗan iska ne, haka bai faɗa, ko ɗan iska ne. Wannan fikirar fa ana insha'inta da sunan ɗariƙar Tijjaniya, domin duk wa'annan mawaƙan galibin da suke wannan abin sun fito ne daga ɗariƙar Tijjaniya. To yana da haɗari malamin da ya gina mutane akan wannan karkatacciyar fahimta da sunan san annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wallahi cin mutuncin annabi ne, ba kimanta annabi ba ne ba. Imamu Ahmad bin Hanbal yana cewa annasu ila ilmi ahwaju minhum ila at-ta'ami wash-sharabi.
Imam Ahmad ya ce annas, mutane, ilal ilmi, zuwa ga ilimi da neman sa, ahwaju, sun fi buƙatuwa, minhu, da zuwa ga ilimin, ila ta'ami wa sharab, sama da su ci ko su sha. Wannan al'umma tamu da take wannan irin abin, wallahi ba abin da suke buƙata sama da wanda zai karantar da su, ya ilmantar da su, ya fahimtar da su addini. Wallahi ba abin da suke buƙata sama da haka. Dole ne a ƙara zagewa tsaye wajen karantar da mutane su fahimci wannan. Yanzu wayannan masakin din bayan Allah da aka fito da su kan kwararo, wallahi iya zaton wasu akan daidai suke, shine abin da malaman su suke gaya musu a islamiyya, a zaurika, cewa ba abin da annabi zai muku, ku yi rawa, ku yi iskanci, Allah zai yafe muku. Akwai salatin fa da wani shehi yake faɗa cewa wai ya ma yi nauyi, dole ka ɗan fita ka ɗan ƙone shi da zunuban da zunubi, saboda ya ɗan yi nauyi. A ɗan cinye ladan ka zama an sami balance. Duk wa'annan al'umma, ya ƴan uwa, sun mansa tarihin magabatansu. Qala al-imam Malik ya ce la yu'khadhu al-ilmi an arba'atin, la yu'khadhu al-ilmu an arba'atin. Yace ba a karɓar ilimi daga wajen mutum huɗu. Ku tsaya ku ji wannan bayanin. Mutum huɗu har abada kar ka karɓi ilimi a gurinsu. Safihin, wawa, yu'linu safahahu, safahahu, wawan da yake bayyana wawantakarsa. Ko ba ku ganin wannan? Ga sunan wawaye sun fito da wawaye kan kwararo. An fahimta? To irin wa'annan ba a karɓa ilimi daga gurinsu. Wa sahibi hawa yad'u ilaihi, wa sahibi me hawan yad'u ilaihi, da ma'abocin san zuciya da yake kira zuwa ga san zuciya. Me san zuciya? Ba aya zai karanta ma ba, ba hadisi ba, ba maganganun sahabbai ba, ba na tabi'ai ba. A'a, shi ne kawai zai ɗauko son zuciyarsa ko wani rubabban malamin sai zo ya dinga ɗora mutane ya ce wannan addini ne, a zo a yi addini akan wannan. Shine wa sahibi hawan yad'u ilaihi, wa rajulin ma'arufin bil kadhibi, da mutumin da kowa ya san shi da ƙarya, ba a karɓar ilimi shi ma a gurinsa. Wa rajulin lahu fadlun wa salahun wala ya'rifu ma yuhaddithu bihi, mutumin da aka san shi yana da falala da salaha, amma abin da yake karantarwa bai ma san shi ba. Jahili kinni. Kamar yanzu musussuka yana da awa Qur'ani zalla ko kaga Qur'anin ma bai sani ba. To wannan barna ne ma ka je ka saurari musussuka, barna ne wallahi. Imam Shafi'i, Allah ya kara masa yadda, yake cewa talabul ilmi afdalu min salatin nafila. Ce ilimi neman sa ya fi falala sama da yin sallar nafila. Neman ilimi, falalar da yake cikinsa ya fi falala sama da sallar nafila. Da haka wa'annan da ake tarawa a ɓatar da tunani da basirarsu da fitararsu, a zaunar da su, a ilmantar da su, ya fi wannan rawa da waƙa da aka ɗora su suke yi akan titina. Albishirinku, ina mai rantse muku da Allah, yanzu akwai wanda wannan bayanin namu haushinsa yake ji. Dalili shine dan me ma za ka dinga maganar wannan abin da ake barna ne da sunan wai san annabi, barna fa da sunan san annabi. Ya kamata a tambayi malamai menene hukuncin mabarnaci ya zo ya dinga kama ma sunan annabi sanda yake barna. Dan ni na san cewa ba a taɓa haɗawa ba tsakanin zinare da kashi, hanyar su duka daban ce. Lokacin da kake magana akan mutum mafi daraja, in dai ɗan adam ne da Allah ya halitta, Allah bai taɓa halittar mai darajar da ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Imamu Malik idan zai ambaci annabi Muhammad, da hadisin annabi fa kawai zai karantar, sai ya yi wanka tas, sai ya nemo kayansa mafi tsafta mafi kyau da alkyabba ya sa ya rawani, sai ya nemo, sai yana asuwaki, sai ya rawani. Idan ya rawani, Ya saka turare, sannan ya zo ya karantar da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Imam Malik yana cewa bai taɓa karantar da hadisin Annabi sau ɗaya ba face yana cikin tsarki. Saboda tsarkin me abun da za a faɗa daga wajen waye fito. Amma yau a ɗebo yara ƙazamai, masu ƙazaman jiki, wanda Bahaushe ke kira da 'yan kwalta, marasa tarbiyya, marasa kima, da shigar da ko kannukan Yahudawa da Nasarawa yanzu kunyar yinta suke yi, su zo su taru suna kaɗa ganga, suna busa fiyano, suna karkaɗa jikinsu, kuma da sunan suna ambatan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A iya fahimta ta wannan cin mutuncin addinin musulunci ne. A iya fahimta ta wannan cin mutuncin Annabi Muhammad ne. Iya fahimta ta kenan. Sannan duk wanda ya assasa wannan abin ko ya jagoranta, wallahi tallahi Allah yana fushi da shi, baya farin ciki da shi. Amma da an yi magana, a mun fito ne mu bayyana murnan maulidi. Maulidin wa? Ka je kai wa ubanka maulidin mana. In wannan abin zo ne, ka yi wa ubanka mahaifi mana. Ba shugaban mu jagoran mu Annabi Muhammad ba, matsayinsa ya wuce wannan. Ibn Taymiyyah yana cewa al-ilmu ma qama alaihi dalil wan nafi'u minhu ma ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah yake cewa ilimi shine abin da hujja ta tabbatar. Ilimi shine me abin da hujja ta tabbatar. Duk wannan abin da suke babu hujja akai, babu dalili a kansa. Su kawo dalili ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san da wannan abin da kuke yi ba. Sahabban da suka fi kowa falala a cikin ɗan adam mutane in banda annabawa ba san wannan aikin ba. Tabi'ai ba san shi ba, atiba ba san shi ba. Abu ne wanda shi'a ta fara kirkira a tarihi Fatimiyya, ko ka zo da shi babu ilimi, ba dogaro da wata hujja ko aya ko hadisi. Da haka magabata suka tafi akan al-ilmu ma qama alaihi dalil. Ilimi shine abin da hujja da dalilin Qur'ani da sunna da ayyukan da sahabbai suka tabbatar. Duk abin da wannan bai tabbatar da shi ba, ba a tsoron cewa bata ne, ƙarya ne, ba a tsoron faɗa. A yau ana nema kamar a firgita wasu daga cikin malamai su dinga jin shakka ko tsoron bayyana abin da aƙida ta tabbatar. Wallahi ina sake faɗa, Allah ya ji kan Dr. Idris, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya kai sanyi kabarinsa. Mutum ne la ya khafu fillahi lawmata la'im, baya jin tsoron faɗar gaskiya ko da za a taru a yi ta a kansa, tare da abin da yake da shi, shi yake bayarwa, baya ɓoye wata kalma ta gaskiya. Kuma wannan shine ɗabi'ar malamai na ƙwarai, su fito su yi bayani wannan bid'ar a ragargaje ta, duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Saboda in ba haka ba, muna ji muna ganin ƴaƴayen da suke na al'umma, wallahi za a gangarar da su ramin faɗawa cikin wuta. Daidai ne dalili. Gwamnoninmu na gani, sarakunanmu na gani, wannan iya shegen kullum ƙara haihuwa yake, yana ƙara nannago, ƙara intishari yake. A zo a zauna, manyan malaman nan da suka assasa wannan abin, daga cikin malaman Tijjaniya nake nufi, dole fa ku zauna waɗanda ba sa irin wannan maulidin. Dan a cikin malaman Tijjaniya mun faɗa Abdullahi Uwais ko akwai malaman da ba su yarda da irin wannan maulidin ba. To su zauna su kira wa'ancan almajiran nasu da suka yarda da irin wannan tsarin na maulidin, su gaya musu cewa fa ba fa karantarwa Annabi ba ne, a daina. Allah fa zai fushi da mu. Mu kuma sai mu gaya wa su manyan nakun ma saɓan Allah ne, ba daidai ba ne. Da ka kar a farar da abin da Allah baya so, Annabi Muhammad bai karantar da shi ba.
Wannafi'u minhu, mafi amfani daga cikin ilimi gaba ɗaya shine ma ja'a bihi Rasul sallallahu alaihi wasallam, abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Ibn al-Qayyim yake cewa miftahu kulli khairin, kulli khairin, miftahu kulli khairin al-ilmu wal huda. Mabuɗin kowane alkhairi na duniya da lahira shine ilimi da me? Shiriya. Ilimi da me? Shiriya. Wa miftahu kulli sharrin aljahal wal hawa. Yace mabuɗin kowane sharri a duniya shine me? Mabuɗin kowane sharri shine me? Jahilci da san zuciya. Mabuɗin kowane alkhairi shine me? Ilimi da shiriya. Mabuɗin kowane sharri shine me? Jahilci da san zuciya. Magabata sai su yi maka magana, sai ka zurfafa tunani za ka gane. Duk mutumin da baya da ilimi bagauniya yake. Duk wanda baya kan shiriya ya halaka. Kenan duk wanda yake kan ilimi da shiriya, Allah ya yi masa alkhairin da baya da na biyu. An fahimta? Da haka wajibi ne, tilas ne a gare mu mu nema wa kanmu mafita akan ilimi na tsoron Allah, kuma ya zama daga mu har almajiran da muke karantarwa, har da mu waɗanda suke karantar da mu, ya zama iya abin da muke fata shine rabauta da rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi sa Allah ya ce fafirru ila Allah, ku ruga gaba ɗayan ku zuwa ga Allah. Ibn Rajab al-Hanbali, Allah ya masa rahama, yana cewa fadlul ilmi khairun min fadlil ibadati. Yace falalar da take cikin ilimi ita ce mafi alkhairi sama da falalar da take cikin ibada, musamman ta nafila ake nufi. Wa khairud dunya wal akhirati mabniyun ala al ilmi. Yace alkhairin duniya da na lahira ya gini ne akan ilimi. Shi yasa zaka ga duk annabin da Allah zai turo, mai ake bashi? Duka gaba ɗaya wani annabi da Allah ya turo, mai Allah yake bashi? Kuɗi ko ilimi? Ilimi ne farko, wahayi. Ai mai wahayi ya gaya wa mutane abin da Allah ke so. Imam al-Auza'i yana cewa laisa shay'un ablagha fi dinillah min al-ilmi, laisa shay'un ablagha fi dinillah min al-ilmi. Yace babu wani abu da yafi tasiri a cikin rayuwar ɗan adam da addininsa sama da ilimi. Ba wani abu, wani abu wanda ya fi kowane abu tasiri a rayuwarmu gaba ɗaya, wallahi al'azim, babu sama da ilimi, babu sama da ilimi. Da haka duk wanda ya karatu ba zai fita yi wancan aikin jahilcin ba, kuma ba za a ruɗe shi ba, sannan ba za a razana shi ba, sannan ba za a ba shi fitawar ƙarya ba, sannan ba za a ba shi falala ta jabu ba. Ka san 'yan ɗariƙa da abin da suka cuci mutanensu abu shida: bayanin falala wacce bata inganta ba, siffanta wa mutane san annabin da bai tabbata ba. In na ce san annabi wanda bai tabbata ba, ina nufin sai a gaya maka abin da shine akasin da ake san annabi a kan shi. Misali, idan na asuwaki, sunnar waye? To idan na asuwakin nan ina mai kwaikwayon sunna fa, wannan yana nuna ni masoyin annabi ne. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Jin san shi a cikin ranka, jin san annabin a cikin ranka ibada ne, addini ne, wajibi ne, in babu kai kafiri ne. Wannan ya tabbata ko bai tabbata ba? Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum.
Yanzu a ƙarƙashin san annabi na cikin zuciya tare da aiki da sunnarsa da ta tabbata, me Allah zai maka? Gafarta maka zunubanka zai yi. Kaga wannan ya tabbata ko bai tabbata ba? Na gaba, sanya tufafi irin nasa, duk da sunan al'ada ne, in kai niyyar lada za ka samu. Ina ba ta fahimci wannan. To duk wa'annan abubuwan shi ɗan ɗariƙa zuwa zai kautar da kai daga wannan. Mafiya yawa zai ce ka take wandonka, ba ruwansa, zai ce ka take sunna fa annabi ya sabawa. Bal ma zai tsokani ita sunnar, ya ce za su tsallaka nan batu ya sa wandon kaninsa. Sai kuma ya haɗa ka da abin da bai tabbata ba, sai ya ce maka wannan kuma shine son annabi, shine matsalarsu. Shine matsalar. Yanzu muna magana falalan neman ilimi, tashi akwai ilimin Qur'ani, akwai ilimin hadisi, a tsaya akan wannan. A shi dan dariƙa ya fi so ka iya waƙa. In an taɓa Busiri duniya sai ta tashi tsaye, Allah ya tsine wanda ya ce buka, shikenan sai ta tsine wa mutane an taɓa Busiri mawaki, shikenan an ce Busiri ba malami ba ne, iya fa kalma kenan, Busiri ba malami ba ne, sai ai awa 24 ana tsine maka wallahi. Shikenan wani sai ce ga makiyan annabi, baka kai ka yanzu baka son annabi. Ba haka lamarin yake ba, ba haka lamarin yake ba. San annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajibi ne, tilas ne. Wanda fa baya san annabi babu zaɓi, arne ne, kowaye, babu zaɓi, arne ne. Yanzu da matar da ta yi aure ta killace kanta, ta mutunta kanta, ta zauna take biyayyar aure a gidan mijinta, da wata ta fito tana wannan rawar da batsa, wacce ce take rawa da batsa ko tana bin wannan waƙe ɗin? Da Allah wace ce masoyiyar annaba cikin biyun? Wacce ta yi zauna a gida ta killace kanta dan mijinta, ta tsaya ta ɗabbaka sunna annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wacce ta zauna a gida ko ta kare mutuncin mijinta, ta kiyaye dukiyarsa, ta kiyaye masa kansa, ko tana da falala ko babu? Tana da falala. To ina ga wacce kuma ta zama ballagaza, ita kuma ta sabawa annabin. Shine abin da wa'ancan wawayen fa suka dora almajiransu akai. Da haka dole muna son mu ji tsoron Allah. Dole mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu girmama Allah sama da kowa. Mu girmama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sama da kowa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kar ku ji tsoron su, ku ji tsoro na ni Ubangiji in kun mu'minai ne. Surata Ali Imran aya ta 175. Allah ce kar ku ji tsoron kowa, wa za ku ji tsoro? Eh, Allah shi kaɗai ake jin tsoro. Allah ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama'u. Kaɗai dai masu jin tsoron Allah cikin bayi su ne wa? Suratul Fatir aya ta 28. Wanda suka fi kowa jin tsoron Allah su ne mai malamai rabbaniyina, ar-rabbaniyuna, waɗanda suka tsaya dan rainan mutane daga ƙananan ilimi zuwa manya, waɗanda suka dinga nuna mutane Allah girmansa babu kamar shi, annabi Muhammad a cikin halitta babu kamar shi, sahabbai sun fi kowa falala da daraja, tabi'ai su suke biyo musu, sai waliyan gaskiya ba na jabu ba. In na ce waliyan gaskiya a iya fahimta ta ina nufin su ne allazina amanu wa kanu yattaquna. Wa'annan kuma ba a samun su wallahi azim sai a cikin Ahlus sunna. Allazina amanu wa kanu yattaqun, wayanda suka yi imani suka kasance sun yi takawa. Zaka tsoron Allah wani abu ne da ake so kowa ya je nemo shi, ya aiki da shi. Shi sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana duniya ya ce ana a'lamukum billahi wa ashaddukum lahu khashyatan. Annabi ya ce ni ne mafi sanin ku ga Allah. Shi sa Hassan al-Basri ma a wata magana sai yake cewa Yake cewa wanda duk ya fi ka sanin Allah da gaske, to sai ya fi ka jin tsoron Allah. Annabi ya ce ana a'lamukum billahi, kaf ɗinku ni na fi ku sanin waye Allah, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ashaddukum lahu khashyatan, kuma kaf ɗinku na fi ku tsananin jin tsoron Allah. Wannan hadisin waye rawaito shi? Imam al-Bukhari. Yau ina la'anannu tsinannu da suke zagin Bukhari, suke Bukhari zindiki ne, Bukhari baya son annabi. Kun ga fa abin da ya rawaito. Wannan maganar akwai wata magana da za ta iya goge ta? Yanzu Bukhari wannan makiyin annabi ne wanda ya rawaito bayan wannan fa bayanin babu shi a Qur'ani. Bukhari ya ce annabi ya faɗa ana a'lamukum billah, ni ne kaf na fi ku sanin Allah. Akwai mai ja? Bukhari masoyin annabi ne, masoyin Allah ne. Allah ka ƙara yadda da Bukhari. Amma yau saboda rababbun malamai sun zo suna so su soki Bukhari da Muslim, sai su ce ai Bukhari ya rawaito abu mara kyau. Bukhari ne fa ya rawaito babu mai ƙarfi kamar Annabi Muhammad. Bukhari ne fa ya rawaito babu mai gaskiya kamar Annabi Muhammad. Bukhari ne fa ya rawaito duk duniya babu wanda ya kai Annabi kyautatawa iyali. Bukhari ne fa ya rawaito duk duniya babu jarumi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bukhari ne ya rawaito duk duniya babu mai kyauta kamar Annabi Muhammad. Bukhari ne fa ya rawaito duk duniya ba a taɓa yin ɗan adam ɗin da yake da haske kamar Annabi Muhammad ba. Bukhari ne ya rawaito duk duniya babu mai ilimin manzon Allah. Bukhari ne ya rawaito duk duniya, kaga shi ba Bukhari ma ya rubuta Sahih Bukhari ne dan bawa Annabi Muhammad kariya. Yau kuma wani ya zo ya ce maka kar ka yadda da Bukhari, Bukhari mutumin banza ne. Bai karanta ma Bukhari ya karanta ma menene yake cikin hadisan cikin Bukhari ba. Akan makalla malamai ne fa suka taru akan Bukhari ɗin nan, wannan littafin na Bukhari, suka yi masa karatun tsifa, suka tabbatar da duk abin da yake cikin Sahih Bukhari ya inganta, kuma annabi ya faɗa. Malamai na gaskiya ba, amma wani bagidaje ɗan ƙauye wai ya zo yana gaya mutane Bukhari zindiki ne. Subhanallah. Ana a'lamukum billahi wa ashaddukum ko wa ashaddukum lahu khashyatan, ya ce ni ne mafi sanin ku ga Allah, haka annabi ya faɗa. Akwai mai ja akan wannan? Wa ashaddukum, kuma nafi ku tsananin tsoron shi Allah ne. Allah ka ba mu jin tsoronka. Shi sa Abdullahi dan Abbas yake cewa al-khawfu, abin da ake cewa tsoro, an ta'amala bi ta'atillah, an ta'amala bi ta'atillah, shine in za ku yi aiki, kowane irin aiki za ku yi, ku gina shi wannan da'ar taku a bisa mai da'ar Allah kuke yi da hujja. Ala nurin min Allah, ala nurin min Allah, a bisa hasken wahayin da Allah ya saukar. Wa tarju thawab Allah, kuna kwaɗayin ladan wa Allah. Wa an tatruka ma'asiyatallah, ka bar saɓan Allah, ala nurin min Allah, a bisa hasken da Ƙur'ani da sunna suka tabbatar. Ta khafu iqab Allah, kana jin tsoron me? Uqubar Allah. Kun fahimta da kyau? Al-khawfu an ta'amala bi ta'atillah, abin da ake cewa tsoron Allah shine ka yi aiki bisa yi wa Allah ne, ka yi wa Allah da'a, duk aikin ka ya zama na da'ar Allah ne. Akan me zaka gina wannan da'ar Allah? Ala nurin min Allah, a bisa hasken da ya zo maka daga wajen Allah ɗin, shine me? Ƙur'ani da sunna. Me kake kwaɗayi? Tarju thawaballahi, kana mai kwaɗayin lada da zaka samu a wajen wa Allah. Wa an tatruka ma'siyatallah, ka bar dukkanin wani saɓan Allah da bid'a, ala nurin min Allah, a bisa hasken da Allah ya saukar. Agar maka Allah, ka wanke zuciyarka. Kaga kai Imam Ibn Taymiyyah yana gaya wa ɗaya daga cikin almajiransa, Ya ce ka zama kana kwaikwayon tsarin da Allah ya ajiye a sha'anin mudubi. Idan yanzu ka zo gaban mudubi, me kake kalla? Fuskarka. Ina ne bai daidai ba ka share, ina ne yayi kaza ka share. Ya ce ka ɗauki wahayi da wannan salon. Wannan ayoyin da Allah yake saukarwa na Alƙur'ani, ka bar su su dira a kan zuciyarka. Duk dattin da yake zuciyarka na bid'a ko shirka yayi waje, wahayin Allah ya kwanta a cikin zuciyarka. Shi sa manzo Allah ya ce mumini madubin mumini ne. Shine yau muka zame muku madubi, ku wanda kuke kan saban Allah da bid'a, mu gaya muku gafa asalin fassarar aya, gafa asalin ma'anar hadisi, dan wannan nusus na Qur'ani da sunna su gina a cikin zukatanku, su ginu a cikin zukatanku. Ku yi watsi da wancan abun na al'ada da bid'a da shirka da kirkira, ku dawo kan hasken Qur'ani da sunna. Dan Allah, yaushe muka zama makiyanku kenan? Ashe ma ba ku da masoya sama da mu. Har abada ba za ku samu masu son ku ba ku 'yan bid'a sama da mu. Wallahi ba za ku taɓa gane wannan ba sai ranar gobe kiyama. Ku yi haƙuri 'yan bid'a, ku karɓi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa wannan bayanin da aka ɗauko na haɗin kai, na haɗin kan jabu na su Makari, Makari, Allah ya yafe maka, ya shirye ka. Wallahi talla wannan haɗin kan da kuka ɗauko jabu ne. Me dalili? Idan za a haɗe kai, wai a zo a dinga cewa ni ba zan bar aƙidata ba, in ci gaba da tallan aƙidata, kai ma ba za ka bar taka ba, sai mu haɗa kai. To me muka haɗe kenan? Dan Allah tambaya nake, me muka yi kenan? Kawai mu haɗu mu ƙarya, ni daban kai daban. Bayan Allah cewa wa'tasimu bi habal me bi habalillahi jami'an, sai ce me? Wala tafarraqu. Da haɗin kan da bai gina akan wannan ba, wallahi ƙarya ne. Zan maimaita abin da muka ji malaman da suka je an zazzauna, ni zan riƙe aƙidata, kai ma ka riƙe aƙidarka, mu fito mu ce mu musulmai ne kawai. Wannan ƙarya ne. Me ya haɗa kan al'umma? Annabi ya zo ya tarar da Aus da Khazraj suna da saɓani a tare da su, da me ya haɗe kansu? Ƙur'ani da sunna. Haka ne? Da haka idan da gaske haɗin kai za a yi, Imamu Makari mun yadda a zo a haɗe kai, amma wallahi tallahi billahi sai ka ajiye aƙidarka ta tijjaniyanci, domin ba sunan musulunci ba ne Tijjaniya. Sai na ajiye lafazin sunan Izala, ƙungiya ce. Sai mu zo da ni da kai duka mu haɗu, ni in riƙe hannun Makari, ya riƙe nawa, mu ɗaga sama mu riƙe Ƙur'ani, mu riƙe Bukhari da Muslim da hadisai, sai mu ce to daga yau muna shelanta wa duniya, wallahi tallahi ba za mu ƙara bin wani ba sai Ƙur'ani da sunna akan fahimtar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An gama haɗin kai ko ba gama ba? Duk abin da aka yi saɓanin haka munafunci ake yi. Ni Adam Abdallah ne na faɗi wannan, ƙarya ne. A to yaushe za mu haɗa dama ya raba kan namu? Ɓarnar da ake yi muke ganin ɓarna ce, ita ta raba mu. Ai ita ce kawai. Sai wannan abin fa siyasa za ta shigo ciki, ko an sani ko ba a sani ba. In mun je gaban shugabanni shine ƙarshen target din, sai mu ce ai mu tsintsiya madaukin ɗaurin ki ɗaya ne, amma ta ciki na ciki. Shine fa abin da ake shirin yi, amma ta ciki na ciki. Kuma menene na huɗu? To yanzu ni na zo na ce Shehu Tijjani da Shehu Inyasi da duk wani shehu da aka yi a duniya ba shine zai haɗe kan al'umma ba. Menene yake haɗe kan al'umma? Ƙur'ani da me? Sunna. Haka ne? To kowa ya dawo ya ce hakan mana. Akwai wanda ya isa ya ce Ƙur'ani da sunna ba su za su haɗa kai ba? To yanzu ka duba wata ɓarna, wani mai bin wannan tsarin na haɗin kai ana ce masa, ni dai kamar yadda na ji ana ce masa, ban san hakikanin sunansa ba, wallahu ta'ala alam, wallahi ban sani ba, ba na faɗa ne kuma dan aibata shi ba, ana ce masa ko dai a dinga ko wani abu da ya kama da haka. Ban san me a dinga ɗin take nufi ba. Idan abu ne mara kyau ina neman afuwa, ban sani ba wallahi. Amma abin da nake faɗa a nan, Kai a dinga kana taron maulidi, sai ga Musussukatul Kazzab ya zo maulidinka. Shi ba wannan Musussukatul Kazzab ya ce Bukhari zindiki ne, ya ce Musulun zindiki ne, kuma ya zo taronka. Kai kuma a dinga ka yarda da hadisi, bal ma maulidinka ɗin da kake yi sai ka karanta hadisin Annabi, ya kuma zo. To yanzu da ya zo taron maulidinka, dan hadisin fa da ka faɗa kai maƙaryaci ne, tantiri ɓatacce da yake bin zindiki, haka yake kallon ka. Ya zo zai yaudare ka. Khinzirun wa himar. In urida bil haqqi khaffa wa tash. La hawla wala quwwata illa billah. Amma a aƙidar wasu daga cikin Tijjanawa, ma dama fa ba za ka soki Shehu Tijjani ba, duk irin ɓarnarka kai nasu ne, kuma za su iya haɗa kai da kai. Yanzu ni ta yaya zan iya haɗa kai da mutumin da yake kallon Bukhari da Muslim a matsayin zindiƙai maƙaryata? Ba fa irin zagin da baya Bukhari. Na rantse da girman Allah, da Musussuka Shehu Inyasi ko Tijjani ya ɗuɗɗura masa ashar, wallahi tallahi ba zai yadda wannan zaman da shi ba. Akwai ribabbun mutane fa, ku ba a hankali, marasa tsoron Allah. Imam, da haka kafin mu zo daga nan sai aka ce ala nurin min Allah. Ashe kenan yanzu da za mu haɗa kai, ya kamata mu haɗa kai ne ala nurin min Allah, tsoron Allah, mu haɗa kan Ƙur'ani da sunna. Annabi da zai bar duniya mai ya bar mana? Abu biyu ya ce na bar muku. As-saqalain ko menene abubuwan? Alkitab was sunna. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu me wa maza? Malaman tafsiri daga cikin sahabbai suka ce komawa izuwa ga Allah shine izuwa ga littafin Allah, komawa izuwa ga Annabi bayan baya da rai shine komawa izuwa ga mai sunnarsa. Wannan ne zai haɗa kan mutane. Ga sako izuwa ga wannan tattaran ƙungiya da ake yi, a je a yi sallama ƙofar gidan wannan malami a yi zawarcinsa, a faɗi ƙofar gidan wannan malami a yi zawarcinsa. Wannan tafiyar ni babu ni a cikinta. Ina kuma da sha'awar fikirar idan za a gyara ta ta hanya ɗaya shine mu dawo mu bi Ƙur'ani da sunna. Yau ɗin nan in Makari zai shelanta ya ajiye kowane aƙida sai dai Ƙur'ani da sunna zalla, kawai iya abin da zai faɗa kenan. Na ajiye ɗariƙar Tijjaniya, kawai na bi Ƙur'ani da sunna domin shine musulunci. Inna dina inda lahil da nassun Alƙur'ani. Shek Makari, kana yin haka wallahi na bi ka, ka zama malami na daga yau. Shek Makari, zan bi wannan manhaji na Ƙur'ani da sunna a matsayin kai ne jagora na Makari. Amma wancan aikin kawai za ka yi guda ɗaya, kana yi shi kenan. Daga majalisin kama in ka faɗa haka, wallahi azim na yadda, na yadda, na yadda, na yadda. Dan kaga wani jahili yanzu sai ya ce a kaga yan tawaye ko ba sa san a haɗa kan al'umma. Ƙarya ake muku jama'a, ba haɗin kai za a yi ba. Wani tsari za a yi a zo a ce wai musulunci da murya ɗaya na ƙarya. Shi kuma musulunci aiki ne, gini ne na aiki, a ɗabbaƙa, a tabbatar. Wannan shine musulunci. Da Annabi da ya ta cewa man salla salatana, wanda ya salla irin tamu, ya azumi irin namu, hajji irin namu, Annabi ya ce wannan ake cewa musulmi. Kenan sai ka zo da siffar ibada irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ka zo da wannan. Maganganu da yawa mun sha faɗa, in har mai wannan aƙida da ba wannan ba zai faɗe su, menene abin tashin hankali? Ba a yin takalidi ga wani shehi, ba abin wani shehi, Annabi kawai ake bi. Ina ba ta ambanci wannan, dan Annabi aka aiko. To wayannan abubuwan fa za a ajiye sai a zo na ai a ajiye shirka, ajiye dukkanin wani abu, a zo abu Annabi da a zo abu Allah da manzon Allah. Haka Qur'ani ya ce ko atiullaha, shine kawai ma maganar fa, haɗin kan fa. Iya abin fa da ake buƙata haɗin kan kenan. Iya abin da ake buƙata haɗin kan kenan. Ka bar saɓan Allah ala nurin min Allah, a bisa haske daga wajen Ubangiji da ya ce kar a saba masa a nassosi na Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Takhafu iqab Allah, kana mai jin tsoron uquba daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala.
Imam Hassan al-Basri, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa al-mu'minu ahsanun nasi amalan. Shi mumin ya fi kowa kyan aiki da tsayawa ya aiki mai kyau. Mafi kyan aiki kuma shine wanda ya gino akan Qur'ani da mai sunna. Wa ashaddun nasi khawfan, ya fi kowa kuma a cikin mutane jin tsoron Allah. Ibn Qayyim yana cewa al-khawfu sautullahi yasuqu bihi ibadahu ila ta'atihi. Tsoron Allah wata igi, wata bulala ce da take zuwa daga wajen Allah, wacce take kora mutane zuwa ga su bauti, zuwa ga su masa da'a. Tsoron Allah wata bulala ce da Allah yake wa bayi, wacce take kora su zuwa su yi masa biyayya su kuma girmama Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka zatar da mu da jin tsoronka da yi maka biyayya da kuma rayuwa akan sunna tsantsa. Akan bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu. Zaka dole ne mu dawo mu bi sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu kuma girmama ta, mu ba Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa. Duk duniya Allah bai turo wani abu abin bi kamar Annabi ba, ba wanda ya kai shi girma. Zaka dole mu dawo kan sunna, shine zai haɗe mu, kuma shine za mu yi daraja. Mu bar wannan bid'ar, mutane sun ɓata. Yanzu idan aka haɗe akan Qur'ani da sunna, wayannan duk mutanen da suke saban Allah akan titina wallahi ba za su yi ba. Yau makari ya fito ya ce na haɗe Ƙur'ani da sunna kawai zan bi, duk mai bi na shi ma ya zo ya bi Ƙur'ani da sunna, mutanen da za su dawo su bi gaskiya suna da yawa. Ce duk wannan abubuwan ajiye auradun da ba su tabbata ba, wane ne wane ne a cikin al'ummar da wani zai zo ya ce salatul fati ya fi salatin annabi, yaushe za a haɗe kai dan Allah? Ni ka zo ka kuma in zauna in haɗe kai da wanda yake ganin salatin annabi ne ƙasa na shehinsa ne sama, dan Allah to ta ya za a haɗe kai? Ai gyararraki ne a cikin lamarin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana ne yarju Allah wal yawmal akhir ko wa zakara Allah kathira. Laqad haqiqa kana lakum, ya kasance annabi ya kasance fihi menene fi rasulillahi uswatun hasanatun. Duk wani abu mai kyau na kwaikwayo da za mu kwaikwaya lalle yana wajen wa an samu a tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wani abu mai kyau da za ka yi an samu wannan abun a wajen wa? A wajen annabi. In har ba a samu wannan abun a wajen annabi ba, to wannan abun ya nuna ba da kyau, domin babu wani alkhairi na duniya da lahira sai da annabi ya shiryar da al'umma a kansa. Wannan aya fa abin da take nuna mana madubi guda ɗaya da ake bi shine Annabi Muhammad. Shine wa? Annabi Muhammad. Abin koyin mu yana wajen wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine abin koyin mu. Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Da abin da Annabi Muhammad ya zo muku da shi ku yi mai, ku riƙe shi. Da abin da ya hana ku ku yi mai. Wannan zai haɗa kai ko ba zai haɗe ba? Duk abin da annabi ya zo mai zami? Duk abin da wani annabi ne ya zo da shi ba annabin ba mu yi mai? Dala kun fahimci wannan ayar? Wa ma atakumur rasul mai zami? Wa ma nahakum. Kenan duk inda sunna take ya zami mata? Rungumar ta zami. Duk inda bid'a take ya zami? Sakin ta zami, saki uku. An bayyanta? Bid'a nasa keki, nasa keki, nasa keki. Me zan aura? Sunnar annabi. Shine kawai fa zaman lafiya ba. Wannan shine zai daidaita mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidina al-mahdiyina min ba'di tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajid.
Haka hadisi yake ko? Yace alaikum. To, kun bayyance ni yanzu? Ya za mu fassara wannan? Alaikum bi sunnati, ya za mu fassara shi? Shine ku kasance da sunnata. Ma'anar kenan, ku kasance da me? Duk inda take ku kasance da ita. Duk inda aka santa yake, me za ku yi? Ku yi watsi da shi. Shine alaikum bi sunnati, ku kasance da sunnata a dukkanin rayuwarku, ku kasance a cikin ta kuke. Mu'amala ku a cikin gida, mu'amala ku a waje, a masallaci, a kan hanya, fi turuq kenan ko fi turuqat, duk inda kuke me za ku ɗabbaka? Sunna. Ku ji balabazin alaikum bi sunnati, ku kasance da me? Sunnata, haythu ma haythu kuntum, duk inda kuke, duk inda kuke me ya kamata a gani a tare da ku? Sunna. A hakan hanya sunna, a cikin gida sunna, a waje sunna, a sama sunna, a ƙasa sunna, maganarka sunna. Ina ba ta ambanci wannan. Duk inda kuke me za ku ɗabbaka? Wasiyar wace ce? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alaikum bi sunnati, ku kasance da sunnata. Daga nan sai ya ce me? Wa sunnatil khulafa'i, da sunnar me? Khulafa'i, halifofina Abubakar, Umar, Uthman, Sayyidina Ali, Allah ya ƙarya ƙara masa yadda. Wannan su ne halifofi na shari'a, ar-rashidina al-mahdiyina min ba'di. Daga nan sai manzo Allah ya ce me? Tamassaku biha. Me za ku yi? Tamassaku, me ce? Biha. To ga kira nan izuwa gare ka ya kai makari, da kai da masu fikira irin taka, tamassaku biha, ku zo da mu da ku mu riko da me za ta haɗe kanmu, wallahi al'azim. Da Allah bayanin na ya fita ko bai fita ba? Shine abin da zai haɗe kanmu. Kar haba makari, a shekarunka da wayewarka da iliminka ka zo wasu malamai su dinga maka bayani abin da muke kai na fahimtar mu na aƙidar mu na sunna, za mu ci gaba da yi ba za mu daina ba, kuma ka yadda wai sun baka haɗin kansu. Wallahi ba su baka ba. Abin kuma da suka baka haɗin kai a kansa bai kai wannan ba. Shi wancan ɗin ba a buƙatarsa, wannan kuma ake buƙata. Malamai na, ku yi haƙuri, wannan bayanin haka na fahimta, don haka nake faɗar ra'ayina. Ra'ayina kuma ya dogara ne da hadisan mai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyin Qur'ani. Wannan fahimtar ta wata gino. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidina al-mahdiyina min ba'di. Sai annabi ya ce me? Tamassaku biha. Sai ya ce me? Wa addu alaiha bin nawajid. Wa addu alaiha, ku yi riƙon ƙarar ƙadagam daga wannan sunnatawa, bin nawajid, da manyan turaman ku kofi kofin ku gam ku riƙe, kar ku yadda wani ya ƙwace ta daga gare ku. Kenan duk wanda zai barazana ƙwace sunna daga gare mu ya isa? Abu uku zai sa bai isa i nasara ba. Na farko, wahayi ce daga Allah. Na biyu, wasiyar manzon Allah ce. Na uku, ita ce zaman lafiya da daɗi. Duk wanda yake kan sunna shine yake jin daɗi, wanda ya sauka daga kanta shine yake cikin tashin hankali. Allah ya kare mu ya tsare mu. Shi yasa Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ke cewa sunnatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam mithlu safinatu nuhin, man rakibaha naja wa man takhallafa anha halak. Imam Malik ya ce sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ita fa wannan sunna ta annabi Muhammad, mithlu safinatu nuhin, kwatankwacinta kwatankwacin jirgin nan na annabi Nuh. Lokacin annabi Nuh duk wanda ya shiga jirgin shine ya me? Shine ya ce man rakibaha naja, wanda ya hau sunna annabi ya bi gwadabanta ya tafi ya tsira. Irin a lokacin annabi Nuhu wanda ya kiraye su suka zo suka shiga jirgin nan, ko ya ce ya bunayyar kan ma'ana, ko ya bunayyar kan ma'ana, ko ɗana zo ka hau mu tafi, yarkan ma'ana ne, ko ɗana zo ka hau wannan jirgin mu hau mu tafi. Ya ce a ni na gano wani dutse ko wani jabal, na hango wani kumfar ruwa, Ko ya asimuni min alma, zai tseratar da ni daga wannan mamakon ruwa. Annabi Nuhu ya ce me? La asimal yau, babu wata mafita, babu tsira sai fa wanda ya hau wannan jirgi. Shine kwale-kwalen shiriya, shine jirgin tsira. Haka ne ko? Haka ne. Yau ma Imamu Maliku yake ƙara buga ma misali, wallahi babu tsira daga batan da ake kai a yau, babu tsira daga bala'in da aka shiga yau, sai riko da sunnarwa. Jirgin tsira ɗaya ne, ka hau jirgin kwale-kwale na sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man takhallafa anha halak. A wata ruwayar garik, ya ce duk wanda ya ƙi bin sunnar Annabi ya halaka. In ji wa kenan? Imamu Maliku. Ya ce ya dilmiye, ya nutse, ya ci da baka, ya dunguri ƙasa. Allah ji kan Imamu Malik, ya masa rahama. Allah ji kan Imamu Malik. Imamu Shafi'i yake cewa alittiba'u huwa al-haqqu wal ibtida'u huwa ad-dalal. Imamu wa? Imamu Shatibi ya ce alittiba'u, bin Annabi tsantsa, huwa al-haqqu, shine gaskiya tsantsa, shine wanda kuma ya dace. Wal ibtida'u, ƙirƙirar wani abu da sunan addini, huwa ad-dalal, shine ake cewa tsantsan bata. Ibn Taymiyyah yake cewa a'azamun ni'ami alal abdi, mafi girman ni'imar da Allah zai yi wa bawa, an yuwaffiqahu Allah littiba'i sunnah, shine Allah ya masa muwafaka littiba'i sunnati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, a datar da shi ya bi sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ƴan uwa, wannan nasiha tawa da wannan wa'azi nawa yana nufin mu haɗu gaba ɗayan mu mu ji tsoron Allah, yana nufin mu haɗu gaba ɗayan mu bi sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana nufin mu ceto kanmu daga ɓata zuwa ga shiriya. Yana nufin wannan nasiha ta tana nufin cewa ceto ƴan uwanmu da suka hau kan gwadaban ɓata zuwa gwadabe na shiriya. Allah ka sa mu gaba ɗaya mu dace da bin shiriya da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.